Wane ne gwaninka? Shiri ne wanda yake tattaunawa da mahimman mutane, malamai, sarakuna, attajirai, har ma da 'yan siyasa.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'umman musulmai. Kamar yadda za mu gani a yau Juma'a 24 ga watan 10 shekara ta 2025, za mu ci gaba da kawo muku shiri mai taken bayan zaman titsiye da aka yi wa Lawan Triumph sai mai ya rage number C. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Al'ummar musulman Kano da arewacin Najeriya. Mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP mai alamar littafi, yana yunƙurin salwantar da haƙƙin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, yana yunƙurin salwantar da haƙƙin al'umman musulmi, yana yunƙurin salwantar da haƙƙin musulunci. Saboda bisa zargi mai ƙarfi da muka samu, ana shirye-shirye a nan jihar Kano domin aiwatar da hukuncin kotun ECOWAS a nan jihar Kano don a bawa Lawan Triumph kariya da kuɓutar da shi daga tuhumar zargin zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya yi. Kowa ya sani a baya kotun ECOWAS wacce ke zaune a Abuja ta yi hukunci cewa zagin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba laifi ba ne wanda zai sa a kashe mutum. Wannan ya sa bisa zargi mai ƙarfi gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP mai alamar littafi take shirin gyara dokar laifuka ta shari'ar musulunci ta 2000, musamman sashi na 382 ba cikin baka, inda ake so a yi deleting ɗin sashen gaba ɗayansa, ma'ana a soke shi daga cikin dokar. Idan haka bai yi ba, ko kuma a yi altering ɗin sashen, ma'ana a yi mai kwaskwarima, inda za a ƙara kalmomi intentionally and or knowingly bayan kalmar whoever. Duk wannan don a kuɓutar da Lawan Triumph daga tuhumar zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda ya ce ba da niyyar cin mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya furta waɗannan munanan kalamai ba. To kun ga a nan idan aka sa kalmar whoever intentionally or knowingly, to a nan za a kuɓutar da Lawan Triumph, saboda a bayaninsa da ya a kwamitin shura ya ce ba da niyya ya ba. To shine muke zargin gwamnatin Abba Kabir Yusuf ake shirye-shiryen kwaskwarimar wannan sashe na 382 ba cikin baka na Kano State Shari'a Penal Code Law 2000, a gyara shi, a yi altering ɗinsa, a sa kalmar intention da knowledge don a kuɓutar da Lawan Triumph. Mai girma gwamna, kai musulmi ne, ni ma musulmi ne. To wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, kalaman Lawan Triumph da ya jingina wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya misalta su ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi ba su dace ba. Sakin baki ne, cin zarafin Annabi ne, keta alfarmar Annabi ne, rashin ladabi ne ga janibin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma wallahi Lawan Triumph maƙiyin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne, baya ƙaunarsa, baya ganin girmansa. Tunda ake a tarihin Najeriya, tunda ake a tarihin Najeriya ba a taɓa samun mutumin da ya ci zarafin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamar Lawan Triumph ba. Saboda me? Saboda shi Ɗabi'ar Lawan Triumph ita ce, kullum duk inda aka rawaito labari na cin mutuncin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da zuba masa datti da ƙazanta, to Lawan Triumph ya yadda ya kuma gasgata wannan labari. Misali, an rawaito wai Annabi sallallahu alaihi wasallama yana fitsari a tsaye, Lawan Triumph ya yarda da hakan ya kuma amince. An rawaito wai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da kwarkwata, Lawan Triumph ya yarda da haka ya kuma amince. An rawaito wai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zuwa gidan wata mata aure yana kwanciya a cinyarta, Lawan Triumph ya yarda da haka ya kuma amince. An rawaito wai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana saduwa da matansa su 9 a cikin awa ɗaya sau biyu kullum ba tare da sabunta wanka ba, Lawan Triumph ya yarda da haka kuma ya amince. An rawaito wai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga Kaibar tsirara, Lawan Triumph ya yarda da haka ya kuma amince. An rawaito wai mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam Abdullahi bin Abdulmutallab ɗan wuta ne, ɗan wutar jahannama ne, wai wal iyazu billahi. Malam Lawan Triumph ya yarda da haka ya kuma amince. Haka zalika an rawaito wai mahaifiyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Aminatu bintu Wahab wai ‘yar wuta ce, Lawan Triumph ya yarda ya amince da haka. Saboda haka ya za a yi mai waɗannan aƙidoji da ra'ayi ya zama yana son Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zama yana ƙaunar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Ba za ta taɓa sabuwa ba. Sannan duk hadisin da ya girmama Annabi, ya yi bayani a kan mu'ujizar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Lawan Triumph ya kore, ya ƙaryata wannan hadisin. Misali, an rawaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya yi tafiya a kan yashi ko kan ƙasa, sawun tafin ƙafarsa ba zai fito ba, amma idan ya taka dutse sai sawun ƙafarsa ya fito. Sai Lawan Triumph ya ce wannan ƙarya ne, tatsuniya ce. Ya ce sau nawa suna zuwa Maka da Madina ba su taɓa ganin wani dutse da aka ce Annabi ya taka sahun ƙafarsa ya fito ba. An rawaito an haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam da shayi da kuma kwalli a idonsa. Sai Lawan Triumph ya ce ƙarya ne, ba wani abin burgewa ba ne, ba wani abin burgewa ba ne. ‘Ya'yan tumaki ma ana haifarsu da kwalli, ‘ya'yan arna ma ana haifarsu da shayi. Sannan an ce bisa ladabi ba a cewa Annabi ya mutu, sai dai a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wafati. Sai Lawan Triumph ya ce ba a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mutu ko ya yi wafati ba, daidai ne ma a ce Annabi ya halaka, wal iyazu billahi, in ji Lawan Triumph. Allah ya isa musulunci, Allah ya isa musulmai, Allah ya biyo musulunci haƙƙinsa, Allah ya biyo musulmai haƙƙinsu. To kun ga wannan shine bambancin Lawan Triumph da duk waɗanda aka taɓa zarga da zagin Annabi a baya. Shi Lawan Triumph duk inda ƙazanta da dauɗa da cin mutunci aka rawaito a labari aka jingina wa Annabi, sai ya tabbatar ya kuma gazgata. Sannan duk hadisin da ya zo da alfarma da mu'ujiza da karamci ga Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Lawan Triumph ya ƙaryata, ya take, ya kore. To ta ya za a ce mai wannan yana ƙaunar Annabi? Duk wanda zai ce mahaifinka ko mahaifiyarka 'yan wuta ne, in ka rantse ba za ka yi kafara ba, maƙiyinka ne. To Lawan Triumph ya yadda iyayen Annabi 'yan wuta ne, ta ya za a yi mu yadda masoyin Annabi ne? Billahi allazi la ilaha illa huwa, Lawan Triumph maƙiyin Annabi ne, baya son Annabi. Saboda haka mai girma gwamna, ya rage ina ka yanzu. Al'ummar jihar Kano sun zira ma ido, suna ga su ga matakin da za ka ɗauka akan wannan mutumi mai cin zarafin Annabi, mai ƙona wa zuciyar musulmai dangane da wannan taɓargaza da cin mutunci da su'ul adabi Da zubar da ƙimar Annabi sallallahu alaihi wasallam da yi. Mai girma gwamna jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, na san akwai biro da takarda a tare da kai, to ka rubuta ka ajiye wannan abin da zan faɗa. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, muddin ka bari haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam da haƙƙin musulunci da musulmai suka salwanta a ƙarƙashin gwamnatinka na yin burus da ƙyale Lawan Triumph, ba a gabatar da shi a gaban kotu ba don fuskantar shari'a bisa zargin ɓatanci ga janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To mai girma gwamna, ka rubuta ka ajiye, yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya tarwatsa Yahudawa, haka zai tarwatsa gwamnatinka. Mai girma gwamna, yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya la'anci Yahudawa, haka zai la'anci gwamnatinka. Yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ɓalɓalta Yahudawa, haka zai ɓalɓalta gwamnatinka. Mai girma gwamna, yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ruguza Yahudawa, haka zai ruguza gwamnatinka, billahi allazi la ilaha illa huwa. Saboda me yasa na faɗi haka? Saboda taɓawa Allah annabinsa ba a kwashewa lafiya. Sannan abin da Yahudawa suka yi, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi musu haka, shi gwamnatinka take sanyi a kan waƙi'ar Lawan Triumph. Me Yahudawa suka yi shine, duk lokacin da wani maragata da ɗaurin maragata da wanda bai da ɗaurin gindi ya yi laifi, sai a hukunta shi. Idan kuma mai gata da ɗaurin gindi ya yi laifi, sai a ƙyale shi. To wannan shi yasa Allah ya la'anci Yahudawa, ya tozarta Yahudawa, ya ruguza Yahudawa. To mai girma gwamna, gwamnatinka tana shirin faɗawa irin wannan yanayi da Yahudawa suka samu kansa a ciki, na idan mai ɗaurin gindi ya yi laifi sai a ƙyale shi, wanda bai da ɗaurin gindi, bai da gata ya laifi, sai a hukunta shi. Mai girma gwamna, to wallahi mai girma gwamna, akwai buƙatar lallai ilalla a tsaya a karɓar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam haƙƙinsa. Lallai ilalla kada a bari haƙƙin Annabi ya salwanta a ƙarƙashin gwamnatinka. Lallai ilalla kada a bari haƙƙin musulunci ya salwanta a ƙarƙashin gwamnatinka. Lallai ilalla kar a sake haƙƙin musulmai ya salwanta a ƙarƙashin gwamnatinka, mai girma gwamna. Mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, duk duniya ta shaida kai mutumin kirki ne, wallahi, mai tausayi da son ci gaban al'umma. Amma mai girma gwamna, kana da matsala guda ɗaya. Wacce matsala ce wannan? Ita ce, mai girma gwamna, kai kullum so kake sai ka faranta wa kowa, kullum baka so ka ɓata wa wani ko wasu rukunin mutane, wanda a mulki irin na jihar Kano wannan sam ba zai yiwu ba. Mai girma gwamna, a harkar mulki na siyasa an ce ba za ka iya ba, ba za ka gama ba, sannan kuma ba za a yaba ba. Do your best and leave the rest to the Almighty Allah. Shi yasa duk wanda yake son mulkar Kano ya zauna lafiya, to dole sai ya rungumi nazariyar shugabanci ta McGregor, mai girma gwamna. Ma'ana, to embrace and apply the leadership theory of X and Y, that is stick and carrot, by McGregor. Mai girma gwamna, kamar yadda McGregor ya faɗa, mulki irin na jihar Kano dole sai an riƙi sanda a hannu ɗaya, sai an riƙi karas a hannu ɗaya. Dole wani lokacin sai an yi amfani da sanda, wani lokacin kuma a yi amfani da karas. Wani lokacin idan aka ba mutane karas suka ci, wasu kuma sai a rarraɗe su da sanda. Waɗanda aka ba karas yau, gobe a rarraɗe su da sanda. Waɗanda aka rarraɗe da sanda yau, gobe a ba su karas. To wannan shine abin da McGregor ya faɗa. Mulki irin na jihar Kano ba a cewa dole sai an burge kowa, sai an faranta wa kowa, ko ba a son a bakanta wani.
Dole sai an yi embracing theory of leadership of X and Y, that is stick and carrot. Mai girma gwamna, idan za ka tuna, ka taɓa applying ɗin ko kuma kana ma applying ɗin wannan theory ɗin, wannan nazariya. A baya, a lokacin da ka yi yunƙuro wajen ka ƙwato wa al'ummar jihar Kano filin Idi da aka ƙwace musu, da lokacin da ka yunƙuro wajen ƙwato wa al'ummar jihar Kano filin sukuwa da aka ƙwace musu, haka filin Daula Otal da aka ƙwace musu, mai girma gwamna, haka filin Badala da aka ƙwace, mai girma gwamna, ai amfani dai kai da wannan stick ɗin. Amma a lokacin da kake biyan 'yan fansho, kake biyan tsofaffin kansiloli, a nan kuma kai amfani da karas ne, mai girma gwamna. To haka tsarin gwamnati yake. Dole wani abin sai an rufe ido, ba za a ce ai ba a son bakantawa wane, ba a son bakantawa su wane. To in aka ce za a yi haka, to wallahi gwamnati ba za ta tafi ba, mai girma gwamna. Saboda haka a wannan waƙi'a ta Malam Lawan Abubakar Shu'aibu Triumph, mai girma gwamna, mun lura ana tafiyar wahainiya, mun lura ba a son a ɗau mataki a kansa, kuma mun samu labari, mai girma gwamna, hukuma kwamitin shura tuntuni sun gama rubuta report da recommendation, amma an yi an yi a samu aka karɓi wannan report ɗin, an ce ba a samu ba. Har yanzu report yana hannun shura, suna so su yi ƙunƙuri su baka, amma har yanzu ba su samu ƙofar da za su bayar ba. Wannan ya nuna cewa gwamnatinka tana yunƙuri, tana kuma ƙoƙarin salwantar da haƙƙin Annabi, wanda mai girma gwamna ka sani, billahi allazi la ilaha illa huwa, mutan Kano akan Annabi, akan soyayyarsu da Annabi, wallahi duk aikace aikacen nan da kake a Kano ba za su gani ba, don al'ummar Kano sun fi son kowa, sun fi ƙaunar ko ba wanda suke ƙauna fiye da Annabi, ba wanda suke so fiye da Annabi. To wallahi mai girma gwamna, a taka a hankali. Abin da ya shafi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a jan kafa, ba a wasa, ba a tsoro a kansa. Lallai mutumin nan, tunda ta tabbata akwai strong allegation against him, akwai prima facie case against him na ya zagi Annabi, ya ci mutuncin Annabi, to akwai buƙatar, mai girma gwamna, lallai lallai wannan sanyin da ake yi, wannan jan ƙafar da ake yi, wannan alamun nuna wato tsoron wasu ɓangare na mutane da ake yi, wallahi mai girma gwamna zai baka matsala. Wallahi mai girma gwamna, ƙaunar ka nake, shi yasa nake faɗan wannan. Duk wanda zai baka shawara kada a hukunta Lawan Triumph, wallahi maƙiyinka ne, mai girma gwamna. Zaman lafiyarka da zaman lafiyar gwamnatinka a jihar Kano, wannan mutumi da ya ci mutuncin Annabi, Lawan Triumph, a ɗauke shi a kai shi gaban kotu. Kotu ita kaɗai ce za ta iya hukunta shi, kotu ita kaɗai ce za ta iya wanke shi. Amma idan aka bar abun nan ya tafi a haka, wallahi mutan Kano duk aikace-aikacen nan da kake, mai girma gwamna, wallahi ba za su gani ba. Dan Annabi ya fiye musu duk wannan aikace-aikacen da kake, dan Annabi ya fiye musu duk wani abu a duniya. Kuma al'umman musulmai sun zira ma ido, suna jira su ga wane mataki za ka ɗauka. Mai girma gwamna, zarge-zargen da ake da shi na canja wannan sashe na 382 ba cikin baka, mai girma gwamna, in abin nan ma da gaske ne, to wallahi kada a soma, dan shi ma zai haifar da matsala. Maganar a gyara wannan sashe a mai kwaskwarima, a sa intention da knowledge dan a kuɓutar da Lawan Triumph, wallahi bata taso ba. Saboda haka mai girma gwamna, bisa wannan, mu a matsayinmu na masoyanka, masu ƙaunarka, waɗanda muka tabbatar kai mutumin kirki ne, kuma kai adali ne, kuma kana son kai adalci, kuma kana son ci gaban al'umma, to wallahi tallahi mai girma gwamna, baka bi na bashin rantsuwa, idan aka yi sake wannan waƙiyar ta Lawan Triumph za ta tafi da gwamnatinka. Wannan waƙiyar ta Lawan Triumph za ta kifar da gwamnatinka. Wannan waƙi'ar ta Lawan Triumph za ta sa Allah ya la'anci gwamnatinka. Wannan waƙi'ar ta Lawan Triumph za ta sa Allah ya tarwatsa gwamnatinka. Don abu ne da ya shafi Annabi sallallahu alaihi wasallam. An ci mutuncin Annabi, an keta alfarman Annabi, an zagi Annabi, amma an tsaya ana tafiyar wahainiya, an tsaya ana jin tsoron wasu, an tsaya ana yin delay.
Majalisar shura tuntuni sun rubuta report da recommendation, amma sai neman appointment suke su ganka su baka, mai girma gwamna, amma abu ya gagara. A karɓi wannan rahoto na kwamitin shura, kuma duk rahoton da za su rubuto, su ba kotu ba ne, ba sa hukunci, ba za su ce sun wanke Lawan Triumph ba, ba za su ce sun same shi da laifi ba. Abin da doka ta ce, a miƙa shi ga kwamishinan 'yan sanda a yi bincike, a kai shi kotu. In kotu ta same shi da laifi, a mai hukunci. In ba ta same shi da laifi ba, a sallame shi. Amma mai girma gwamna, muddin aka yi saɓanin haka, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai girma gwamna, shawara ta rage ga mai shiga rijiya. Mu dai mun faɗa, kuma haƙƙin annabi ne, kuma Allah ba zai bari ba. Wallahi kai sake wannan haƙƙi ya salwanta, to duk abin da ya faru, mai girma gwamna, kada a zargi kowa, mai girma gwamna. Daga ƙarshe, dole mu godiya ga Muhammadawa. Kamar yadda aka shirya shirin Yawmun Rasul, yanzu aka ji labari an ce an ɗan jingine shi, ba wani abu dan ko 'yan sanda ai ba za su ce sun kada a Yawmun Rasul ba, tunda abu ne da ya shafi annabi. 'Yan sanda ai masoya annabi ne. DSS ba za su ce kada ai ba, tunda dukkan su masoya annabi ne. A su a matsayinsu na jami'an tsaro sun hango wani abu ne, suka ba da shawara, suka ce a ɗan dakata tukunna a ga yanayi yadda zai nuna. Yawwa, ba wai cewa aka yi ba za a yi ba ko kada a yi, a'a, an ce a ɗan jingine shi ne zuwa ɗan wani lokaci. Saboda haka muna godiya ga Muhammadawa, a ci gaba da haƙuri. Mai girma gwamna yana nan, zai ɗau mataki akan wannan abu, ba zai ƙyale ba, muna da yaƙinin wannan. Sannan dole mu miƙa godiyarmu ga shugaban ɗariƙa Ƙadiriya na Najeriya, a Sheikh Ibrahim Isa Makwarari, tsaya dangane da tsayawarsa ganin an ƙwato wa al'umman musulmai haƙƙinsu, an kuma ƙwato wa musulunci haƙƙinsu. To zan tsaya a nan, bana son shirin ya tsawo. In Allah ya sa za mu ci gaba da insha Allah za mu ci gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Sunana Ibrahim S. Aliyu, wanda aka fi sani da Haɗaɗɗe. Ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan shiri namu mai taken Wane ne Gwaninka.